Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, Lakurawa sun kashe 'yan sanda biyu, sun yi awon gaba da shanu sama da 500 a Kebbi. Za ku ji cewa gwamnatin Borno za ta rage wa manoma kuɗin litan mai zuwa 600. Faɗan Fulani da manoma ya ɓarke a Jigawa, inda aka samu asarar rayuka da dama a yau Asabar. A Gabas ta Tsakiya kuwa, za ku ji cewa an koma tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Gwamnatin Siriya ta hana 'yan Lebanon shiga ƙasarta. Aƙalla mutane 150 ne suka mutu a cikin kwanaki 2 da Isra'ila ta kai munanan hare-hare ta sama a zirin Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Lakurawa sun kashe 'yan sanda biyu, sun yi awon gaba da shanu sama da 500 a Kebbi. Ana ci gaba da samun bayanai game da harin da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kai garin na Tisne na yankin ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi. Harin, wanda suka kai a ranar Alhamis da daddare, ya janyo mutuwar 'yan sanda biyu, inda suka kore shanu fiye da 500. Sai dai an samu nasarar murƙushe maharan a sakamakon wani ƙoƙari na haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kebbi da jami'an tsaro. Shugaban ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi, Honorable Aliyu Gulma, ya shaidawa manema labarai cewa tun bayan faruwar lamarin, sojoji da sauran jami'an tsaro sun bi sahun 'yan bindigar tare da kashe wasu da dama cikinsu. Hankali ya fara kwanciya zuwa yanzu, ana kuma ƙoƙarin mayar da sauran dabbobi da aka ƙwato daga hannun ɓarayin, inji Gulma. Ya kuma ce gwamnatin jihar ta girke jami'an tsaro da yawa, wanda ake sa hakan zai ƙara kwantar da hankalin al'umma. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da cewa za ta rage wa manoma da suka sha fama da hare-haren Boko Haram kuɗin mai domin rage masu raɗaɗi. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya sanar da hakan a ranar Juma'a a garin Bama, inda yake rabon tallafin kayan aikin gona ga manoma sama da 5,000 waɗanda hare-haren Boko Haram ya ɗaiɗaita. A cewar gwamnan, za a rage kuɗin litan mai wanda ake sayarwa kan ₦1,000 da kuma 1,200 a Maiduguri zuwa 600 ga manoma. Mun yi hakan ne da zummar rage wa manoma raɗaɗi da kuma matsalolin kuɗi da suke fuskanta, musamman ma a yankunan da aka lalata gine-gine da kuma wuraren kasuwanci sakamakon rikicin Boko Haram na tsawon shekaru, inji Zulum. Ya ce za su yi aiki da sojoji wajen tabbatar da cewa an kai man fetur ɗin ba tare da wata matsala ba. Cikin kayan da gwamnan ya raba sun haɗa da buhun taki ƙirar NPK guda 2,000 da kuma injinan tuƙa-tuƙa 1,000. Faɗan Fulani da manoma ya ɓarke a ƙaramar hukumar Miga ta jihar Jigawa, ya jawo asarar rayukan mutum tara, wasu kuma sun jikkata. Bayan da faɗan ya ɓarke a safiyar ranar Juma'a 3 ga watan Janairun shekarar 2025, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da aukuwar lamarin. Jihar Jigawa, an samu tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma a jihar Jigawa. Faɗan makiyaya da manoma dai ya auku ne a ƙauyen Gululu da ke ƙaramar hukumar Miga da ke jihar Jigawa. 'Yan sandan Kano sun farauto mutane 20 da zargin daba da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A ƙarshe za mu kawo maku cikakken bidiyon. A Gabas ta Tsakiya kuwa, an koma tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Ƙungiyar iyalan 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gaza sun yi maraba da matakin da Benjamin Netanyahu ya ɗauka na komawa tattaunawar tsagaita wuta da Hamas a Doha. Hamas ta ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne kan kawo ƙarshen rikici da kuma janyewar dakarun Isra'ila daga Gaza. Zuwa yanzu dai Isra'ila ta yi watsi da duk wata yarjejeniyar da za ta tabbatar da kawo ƙarshen rikicin har sai ta cimma dukkan manufofinta.
Aƙalla mutane 73 da aka bayar da rahoton an kashe su a ranar Juma'a, yayin da 77 aka tabbatar da an kashe su a ranar Alhamis. Ƙungiyar Kare Haƙƙin Bil'adama ta ce tsare shugaban asibitin Kamal Adwan, Dr. Hussam Abu Safiya, alama ce ta nufin kisan kiyashi a ƙoƙarin da Isra'ila ke yi na kashe ɓangaren kiwon lafiya a Gaza. Yayin da ake ci gaba da tattaunawa a Qatar, babban jami'in Hamas, Basem Naim, ya ce ƙungiyar Falasɗinawa da gaske take a kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da janyewar sojojin Isra'ila daga Gaza da kuma mayar da al'ummar yankin zuwa gidajensu. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce ƙungiyar ta duniya ta yi rikodin hare-hare 136 na Isra'ila a kan cibiyoyin kiwon lafiya 27 a Gaza, wanda ya haifar da munanan mutuwa. Gwamnatin Siriya ta hana 'yan Lebanon shiga ƙasarta. Gwamnatin Siriya ta sanya sabuwar dokar hana 'yan Lebanon shiga ƙasar bayan tashin hankalin da ya faru a iyakar ƙasashe biyun. Sojojin Lebanon sun ce wasu guggan Siriya ɗauke da makamai sun buɗe masu wuta bayan sun yi amfani da buldoza a ƙoƙarin hana su buɗe iyakar ƙasar da ba ta hukuma ba. Tun bayan afkuwar lamarin a daren jiya Alhamis, Siriya ta ɗauki matakin hana 'yan Lebanon shiga ƙasar. A baya dai fasfon tafiye-tafiye da lokacinsa bai ƙare ba kawai 'yan Lebanon suke buƙatar nunawa idan za su shiga ƙasar Siriya, amma yanzu ƙasar ta dakatar da hakan. Tun a farko kun ji cewa 'yan sandan Kano sun yi nasarar kama mutum 20 masu faɗan daba da kuma da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ga bidiyon.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, to an kama su ne a wannan sabuwar shekara ta 2025. Idan za ku iya tunawa, farkon shekarar nan mun ja hankalin mutane, musamman matasa wanda suke harka ta daba, suna amfani da makamai daban-daban da kuma wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mun ja hankalinsu akan cewa fa mun yi shiri na musamman don ganin cewa an magance duk wata barazana da ta matsala ta tsaro a jihar Kano. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarni ga dakarun 'yan sanda na Antidaba a ƙarƙashin jagorancin SP Hussaini Gimba akan cewa a tabbatar da wato an kakkaɓe duk wata harka ta daba. Haka zalika kuma babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, shi ma an ba shi umarni wato da ganin cewa an ƙara tsabtace jihar Kano da duk wasu nau'i na laifuka. Waɗannan matasa da kuke gani an kama su ne wato a wurare daban-daban na faɗin jihar Kano, wato biyo bayan fitowa da suka yi da aikatawa da kuma wato yunkurin laifi. An kama su da kayayyaki na laifi, kama daga kayan maye da waɗannan da kuke gani. To dai za mu ƙara jan hankalin matasa, kusan fa cewa duk wanda ya fito ya ce al'ummar Kano ba za su zauna lafiya ba, to fa ba za a taɓa bar shi ya zauna lafiya ba. A shirye muke don ganin cewa an tabbatar da tsaro. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano kuma na ƙoƙari da ake da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Ga dai irin kayan da aka same su da su kuna gani, wato kama daga ita wannan kala-kala dai, gashi nan, ga fara nan, ga wancan ina ga tramol ne, ga wata allura nan da ake ana buguwa, ga su nan allurorin da yawa. Wannan kuma dama garin ba ku gan shi dai sosai, dama yawanci tunda kun saba ganin sa kun san menene. Ga ta sinki sinki can wanda muke zargin sinki ce ta tabar wiwi. Sannan kuma a kayayyakin a wurin 'yan daban nan har da layu da guru, yau da ina gaba kasuwa, gashi nan dai da sauransu. Ga su nan su gorori ne, kaga dai wata gora nan zan ce wannan ko sanda, gashi nan wukake kala kala, dan bida har da fazarto, almakashi da dai sauransu. To a zan kira waɗansu daga cikinsu domin su yi mana bayani a taƙaice da me aka kama su da kuma irin matakin da za ku ji mun ɗauka. Tashi kai kawai wannan layin, ku biyo layi. Kai ma tashi, kai ma tashi, kai ma tashi. Kai layin kake, kai wancan mai zara idan nan taso, eh taso, ku zo ku yi layi a nan gaba ɗaya, ku yi layi a gaban kayayyakin nan naku. A hau layi, a hau layi, a hau layi, a hau layi, ja ba kai, a hau layi. Da kai zan fara. Na kana wani zazzara ido, kana wani ciccije baki. Kai ta ma sake ka kuwa? Me sunanka?
Liyu.
Shekaru?
25.
Unguwa?
Brigade.
Idan na tambaye ka, za ka gaya min gaskiya?
Insha Allah.
Me da me kake sha?
Ina shan sigari. Sai kuma syrup.
To da Allah, yanzu abin ya sake ka saboda na ga kana ciccije baki. Da me aka kama ka?
Ƙarfe.
Ƙarfe. Ƙarfen ɗan buda ne ko adda?
A'a.
Menene?
Ƙaramin ƙarfe soja.
Eh?
Ƙaramin ƙarfe ne.
Ya sunansa?
Kamu biyu ce.
Ya sunansa?
Kamu biyu ne.
Eh, ya sunansa? Na ji yanzu abin da kace, bai mai taunan sunan da ka faɗa.
A ba shi ba ne, kuskure aka.
Ya sunanta to so ƙarfen naka za ka gane shi?
Kamu biyu ne.
To za suna?
Kamal Musa.
Unguwa?
Jayin Sabuwar Madina.
Shekaru?
18.
Me aka kama ka da shi?
Ga wannan wuƙa ce.
Suna?
Salisu Iliya.
To ai kai wannan daga ganin ka ma. To kai, Allah dai ya kiyaye. Allah ya shirya.
Amin.
To ai ni har ka kusa ma ka sa ni daina interview. Shekarunka nawa?
20.
Unguwa?
Rimin Kebe.
Da me aka kama ka?
Taba rab ɗaya.
Suna?
Binyamin Isa.
Shekaru?
19.
Unguwa?
Fage.
Da me aka kama ka?
Wuƙa ce.
Tafa. Nan za ka kallafa ba can ba. Kai bawan Allah. Me sunanka?
Bashir Bala.
Eh?
Bashir Bala.
Unguwa?
Jakara.
Shekaru?
21.
Da me aka kama ka?
Almakashi.
Eh?
Almakashi.
Kai tela ne?
A'a.
Me haɗa ka da almakashi?
Ɓalla shago.
Kake yi?
Mm.
Allah, shekara nawa kai kana yi?
Ban daɗe ba.
Allah ya kiyaye.
Amin da annabi.
Me da kake sha?
Sigari ne da ƙwaya.
Wace irin ƙwayar?
Zuwa.
Kai, sai na dawo wannan. Kai, kai. Me ne kake sha? Magana ta gaskiya.
Taba da sigari.
Wace irin taba?
Taba da wiwi.
Idan ka ji, in ka sha ya kake ji?
Ina jin yunwa.
Eh?
Ina jin yunwa.
Kana jin yunwa? A? To, Allah ya kiyaye. Suna?
Ibrahim Abubakar.
Unguwa?
Fage.
Shekaru?
26.
Da me aka kama ka?
Jesus. Zarto.
Kai? Zarto?
Mm.
Kai kafinta ne?
A'a.
Me haɗa ka da zartan?
Na yanka kwaɗo ne.
Kwaɗon me?
Kwaɗo na shago.
To, kun daji ikon Allah. A gaba ɗaya waɗannan yanzu haka suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna godiya da haɗin kai da kuke ake ba mu a kowane lokaci.
Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Shi dai faɗan daban nan a kullum ko ina ƙara faruwa yake. Za a iya cewa laihin iyaye ne, kuma za a iya cewa laihin gwamnati ne. Sakamakon za ka ga matasa da dama sun gama makaranta amma kuma babu aikin yi. Wasu matasan rashin samun abin yi ko kuma rashin samun kuɗin da za su iya amfani da shi da zai kare masu wata buƙatunsu na yau da kullum shi ke jan su. Wani zai fara daga satan wayan abokin shi ne, sai ka ga to ai yau in bai yi nasarar satan wayan ba, me zai hana ya je ya ɗau makami ya tare wani ya ƙwata? Inda ko a baya bayan nan an samu matsala irin wannan, wanda akan ƙaramar waya wani ya samu bawan Allah da adda ya mai sara uku har ya cire mai hanci, hancin shi gaba ɗaya har ya cire mai. Kaga dukkan wa'innan bala'e-bala'en da suke faruwa, ya kamata a ce hukuma ta ankare da sosai, kamar yadda wannan hukumar 'yan sandan take ƙoƙarin kama irin wa'innan masu faɗace-faɗacen daban. Ya kamata iyaye su ƙara tsawatan ma yara, ɗora su akan tafarki na gaskiya da zai ba su wata 'yar sana'a da in dai yaro ba zai raina ba, in dai har za su iya samun na abinci. To ya kamata mu ma matasa mu ringa haƙuri da abin da za mu ringa samu, mu ringa daurewa, mu ringa riƙe zuciyarmu. Ganin wani abokinka yana da miliyan 1 ko kuma kadara, manyan kadarori, ko kuma yana fancama cikin ɗinkuna, ba shi zai sa ka ringa jin baƙin ciki da hasada har ka kai zuciyanka ga hallaka ba. Kamar faɗan daba, duk wannan ba wani abu ba ne face rashin aikin yi. Kai baka san wa zaka zo kai ma daba a kan layi ba, baka san kuma ƙarshe me zai biyo baya ba. Ya kamata dukkan matasan da suke wannan abun su daina. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Tashar Kunnen Kanawa ta ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙarar ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo.
Zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gaban ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne, tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.